Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da tsohon gwamnan Anambra Peter Obi za su haɗe a jam'iyyar SDP. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i zai iya barin jam'iyyar APC ya zo su haɗe da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, wato shi ma Peter Obi zai bar Labour Party ya zo su haɗe da Malam Nasiru El-Rufa'i a SDP a zaɓe mai zuwa na 2027. Ana ƙishin-ƙishin Malam Nasiru El-Rufa'i na jam'iyyar APC zai iya barin jam'iyyar tasa ta APC domin ya fito daga jam'iyyar APC ya zo su haɗu a SDP da shi da Peter Obi domin tunkarar zaɓe na gaba na 2027 mai gabatowa. Peter Obi dai ya yi takarar shugaban ƙasa a 2023 a jam'iyyar Labour Party har ya samu ƙuri'a miliyan 6 da wani abu. Shi kuma Malam Nasiru El-Rufa'i ya tsaya kai da fata a jam'iyyar APC lokacin yana gwamnan Kaduna don ganin Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara. Bayan an ci zaɓe an yi komai ne ake kyautata zaton za a tsayar da Malam Nasiru El-Rufa'i a matsayin minista, sai dai hakan ya ci tura sakamakon wasu tuhume-tuhume da sanatoci suka yi na ganin cewa bai kamata a tsayar da shi, bai kamata a ba shi muƙamin wato minista ba. An je tantance shi ne ma a majalisar ta ƙasa, hakan ya ci tura sakamakon wasu tuhume-tuhume da ake masa zargi na ya yi ba daidai ba lokacin da yana gwamna. Peter Obi dai ya tsaya takarar 2023 ne a jam'iyyar Labour Party, wato sun gwabza tsakaninsa da Atiku da Kwankwaso da kuma wato ainihin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda ya yi nasara. SDP dai a yanzu tana kan dawanta na ganin ta zaƙulo waɗannan mutane biyu wadda a kowannensu a yankinsa mai faɗa a ji ne, kuma ana kyautata zaton za a iya tsayar da Malam Nasiru El-Rufa'i ko kuma shi Peter Obi a matsayin wanda zai mata takara. Sai dai inda gizo ke saƙan, shin waye zai mataimaki kuma waye zai yi vice? A nan ne ake ganin ko a tsaida Malam Nasiru El-Rufa'i ko kuma a tsaida Peter Obi. Ana nan dai ana ta sharhi akan wannan abu da ya faru. Idan ba a manta ba, Malam Nasiru El-Rufa'i ya je ya gana da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da tsohon shugaban ƙasa General Abdulsalam Abubakar da kuma tsohon shugaban ƙasa General Ibrahim Babangida wato IBB da kuma tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Duka ya je ya gana da su sakamakon yana aiki ta ƙarƙashin ƙasa, ana ganin zai iya tsaya shugaban ƙasa a 2023. Shi ne yake bin su ɗaya bayan ɗaya ya ji ta bakinsu a kan shin ya dace ya tsaya shugaban ƙasar ne ko ko dai ya ake gani, yana neman shawarar su a taƙaice. Peter Obi dai ya yi takara a 2023 amma bai samu nasara ba, har ya samu ƙuri'a miliyan 6 da ɗaruruwa, shi ne ya yi na uku a zaɓen da ya gabata. Wasu kuma suna ganin Peter Obi ne ya kamata a tsaida shi tunda ya gwada ƙwanjinsa ya gani yana da capacity da zai iya cin zaɓe na shekara mai zuwa idan Allah ya kai mu. Wasu kuma suna ganin a'a, Nasiru El-Rufa'i ya kamata a tsayar sakamakon shi ya fito daga yankin Arewa kuma Arewa ita ce zaɓe. Muddin in ya kawo ƙuri'ar Arewa to kamar ya ci zaɓe ne. Haka Peter Obi ake kyautata zaton in ya haɗe da wato Malam Nasiru El-Rufa'i a SDP komai zai iya kasancewa, su iya ɓarar da wato Bola Ahmed Tinubu. Ko ma dai menene, nan gaba kaɗan za ku ji me ke faruwa.